Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul amanna billah wa ma unzila alaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbat wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Yan uwa masu girma, ina yi muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da zan tunasar da kaina da ku shine akan wannan maudu'i da aka yi magana a kansa a matsayin addini na Allah kuma hanya ta neman ceto, ko a ce hanya ta neman gaskiya. Hakika ɗan uwa ya yi bayanai masu gamsarwa akan wannan maudu'i. Ni sai dai in ɗan yi abin da ba a rasa ba. Kamar yadda muka sani, duk bayanai sun fito kan cewar addinin Musulunci shine addinin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓa wa al'umma baki ɗaya. Duk da cewar a yau akwai addinai da dama da mutane suke bi, suke ganin su ne daidai, suke ganin su ne gaskiya, amma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da littafai da yawa kuma ya aiko annabawa domin me? Domin a gane addininsa, domin a gane hanyarsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunda yake halitta, ya halicci halittu da yawa kafin ɗan adam. Kafin ɗan adam ma, Allah Subhanahu wa Ta'ala duk hanyar da ya so ita ake bi. Shi yake da iko da nufi ga komai da komai. Har mu shi yake da iko da mu, sai dai mu ya bambanta mu da wasu halittunsa. Mu ya ba mu nufi na kanmu da za mu yi abin da muke so, mu kuma ƙi yin abin da muke so. Wannan nufi ne da Allah ya bawa aljan da mutum kaɗai. To don wannan nufi da Allah ya bawa aljan da mutum, shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa wannan rayuwar ta zama jarrabawa a kanmu. Rayuwa jarrabawa ce a gare mu, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Mulk, sura ta 67, aya ta 2. Allah ya ce: "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Shine wanda ya halicci mutuwa da rayuwa domin ya gwada ku wane ne a cikin ku zai yi abin da shine yake wato aiki na gari. Allah yana faɗa cikin Suratul Baqara, sura ta 2, aya ta 155. Allah yake cewa: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirin." Allah yake cewa zan jarrabe ku da abubuwa a komai, daga tsoro da yunwa da rashin abinci da rashin wato rayuwa da ma rashin kayan marmari. Kuma Allah sai ya bishara ga masu haƙuri. Kenan dole mu haƙuri, mu wa Allah biyayya da halin da muka samu kanmu, ko muna da dukiya ko ba mu da abinci ko ba mu da lafiya, sai mu gode wa Allah, tunda Allah ya karrama mu gaba ɗaya. Musulmi da ba musulmi ba, Allah ya karrama shi, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Suratul Isra'i, sura ta 17, aya ta 70. Allah ya ce: "Wa laqad karramna bani adama." Allah ya karrama har wanda ba musulmi ba. In dai mutum ɗan adam ne, Allah ya gama karrama ka, tunda Allah ya baka ikon ka ji, ka gani, kai tunani. Shi yasa a cikin Qur'ani zamu ga ayoyi da yawa suna zuwa: "Afala taqilun, afala tatafakkarun." Gashi nan ayoyi da yawa da Allah yake ba mu misalai don mu yi imani da shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya zaɓa mana wannan addini domin addini ne da yake daga gurinsa, kuma sai Allah ya sa wannan addini ya zama har ƙarshen duniya shi za a dinga bi. Duk da cewar Annabi Adam zuwa kan Annabi Isa, kowane annabi a cikinsu Allah ya ba su koyarwa da kuma saƙo na musuluncin iya ga mutanensu. Kowane annabi ya zo ne ga mutanensa kaɗai. In wannan ya bar duniya, wani ya zo. Ko annabawa ne a zamani ɗaya aka aiko su, to kowanne da saƙon musulunci ya zo. Saƙon shine a bautawa Allah ɗaya kuma a bi koyarwar da wannan annabi ya zo da ita daga wajen Allah. To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kaɗai annabin ƙarshe.
Don haka Allah ya tattara masa dukkanin cikakkiyar koyarwa ta addinin Musulunci. Za mu san cewar kowane annabi an aiko shi zuwa mutanensa, kamar yadda muka sani a cikin Suratul Araf, ba sai ina ta kawo ayoyin ba. Annabi Nuhu, Annabi Ayub, annabawa gaba kusan da yawa, Annabi Salihu da sauran annabawa, ko ne zaka ji an ce an aike shi ila qaumihi, ila qaumihi. Annabi Isa, a cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 49, Allah yake cewa: "Wa rasulan ila bani Isra'il." Annabi Isa manzo ne iya ga Banu Isra'ila. Haka cikin Suratul Safi, sura ta 60, aya ta 6, Allah yake cewa: "Wa idh qala Isa ibn Maryam", a lokacin da Annabi Isa dan Maryam yake cewa: "Ya banu Isra'il, ya ku mutanen Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku." Kun ga kenan Annabi Isa iya ga Banu Isra'ila aka aiko shi. Bible sai tabbatar da wannan a cikin littafin Matta, sura ta 10, aya ta 5, a lokacin da Annabi Isa yake cewa waɗannan sahabbansa guda 12, yake ce musu: "Kada ku je wajen waɗanda ba Yahudawa ba, kada kuma ku je wajen wasu mutane daban, domin ni an aiko ni ne kaɗai wajen ɓatattun tumakin Banu Isra'ila." Kenan gurin Banu Isra'ila kaɗai aka aiko shi. Haka wannan saƙon ya maimaito a cikin littafin Matta, sura ta 15, aya ta 24. Annabi Isa ke tabbatar musu cewar shi an aiko shi ne kaɗai wajen Banu Isra'ila. Kenan yawancin Kiristocin da muke gani, har ma a Najeriya, har ma a Hausawa, har a kowace ƙabila, kawai karambani ne ya kai su su dinga wancan addinin, duk da cewar addinin ma da Annabi Isa zo wa Banu Isra'ila shine a bautata wa Allah ɗaya, a sallama wa Allah, kamar yadda muka ji ɗan uwa ya kawo ayoyi. Annabi Isa musulmi ne, kuma addinin Musulunci shi ya kawo. Tabbatar da cewar Annabi Isa musulmi ne, Qur'ani ya tabbatar mana da shi da mabiyansa gaba ɗayansu musulmi ne cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 52. Ai wannan ya isa mu tabbatar da cewa Annabi Isa bai koyar da wani abu ba sai Musulunci. Kuma Annabi Ibrahim da da yawa suke alakanta shi da addinin Yahudanci da Kiristanci, sai Allah ya faɗa mana cikin Ƙur'ani mai girma, Annabi Ibrahim ɗin nan fa ba ba Yahude ba ne kuma ba ba Nasari ba. Cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 67, Allah yake cewa: "Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya." Annabi Ibrahim bai kasance ba Yahudi ba ko ba Nasari, walakin kana hanifan musliman. Sai Allah yake ce mana sai dai shi wato hanifa ne, wato shi mutum ne mai bin abin da yake na tsantsar Musulunci na gaskiya. Kenan Annabi Ibrahim musulmi ne. Na fara da aya cikin Suratul Ali Imran, sura ta 3, aya ta 84, inda Allah yake cewa: "Qul amanna billah", ku ce mun yi imani da Allah, "wa ma unzila alaina", da abin da aka saukar mana, "wa ma unzila ala Ibrahim", da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, "wa Isma'il", da Annabi Isma'il, "wa Ishaq", da Annabi Ishaq, "wa Yaqub", da Annabi Yaqub, "wal asbat", da kuma duk dangoginsu, "wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim", da abin da aka sauka wa Annabi Musa da Annabi Isa da kuma annabawa daga ubangijinsu. Sai Allah ya ce: "La nufarriqu bayna ahadin minhum", ba ma bambance cikin su ɗayan biyu, "wa nahnu lahu muslimun", kuma mu mun yi wato saranda, mun miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala, mu musulmi ne. Kenan duk annabawan Allah musulmi ne kuma sun bi Musulunci a zamaninsu. Sannan cikamakin annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi an aiko wa duniya ne baki ɗaya, kamar yadda za mu gani cikin Suratul Saba, sura ta 34, aya ta 28. Allah yake cewa: "Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas", ba mu aiko ka ba sai dan ka zo ga gaba ɗayan mutanen duniya, "bashiran wa nadhira", domin ka zama mai wato bishara kuma ka zama mai gargaɗi, "walakin na aksaran nasi la ya'lamu", amma da yawan mutane ba su san haka ba. Saboda da yawan mutane ba su san Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya zo ga duniya baki ɗaya, bai zo iya ga Larabawa ba ko ga Inyamurai ko ga Hausawa ko Fulani, a'a, ga duniya baki ɗaya ya zo, amma mutane da yawa ba su sani ba. Saboda ba su sani ba, ya kamata mu dage mu san yadda za mu dinga kiran sauran mutane su gane Annabi sallallahu alaihi wasallam, su gane addinin Musulunci domin su musulunta. Yana kan kowa a cikinmu wannan saƙo. Sannan a cikin Suratul Baƙara, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin Annabi Ibrahim a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Suratul Baƙara, sura ta 2, Aya ta 130, Allah yake cewa: "Wa man yarghabu an millata Ibrahim illa man safiha nafsa." Wane ne yake gudun wato hanyar Annabi Ibrahim sai wanda ya jahilci kansa, bai ma san kansa ba. Walaƙad istafainahu fi duniya, Allah ya riga ya zaɓi Annabi Ibrahim a wannan duniyar. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, kuma shi Annabi Ibrahim a ranar lahira yana cikin salihai. A aya ta 31, Suratul Baqara, sura ta biyu, sai Allah yake cewa: "Wasa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub." Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga 'ya'yansa, shi ma Annabi Yaqub ya yi wasiya ga 'ya'yansa. Suka ce: "Inna Allah astafa lakum ad-din, Allah ya zaɓan muku addini, fala tamutunna, kada ku mutu, illa wa antum muslimun, sai in kun kasance kuna musulmi. Kada ku sake ku mutu sai kuna musulmi." A wancan lokacin kenan, lokacin Annabi Ibrahim, Annabi Yaqub, duk sun yi wa 'ya'yayensu wasiya kada su sake su mutu sai suna musulmi. Kaga wannan ya tabbatar maka cewar Annabi Ibrahim ya zo da musulunci. A cikin Suratul Hajj, sura ta 22, aya ta 78, Allah yake cewa: "Wajahidu fillahi haqqa jihadi", ku yi ƙoƙari a cikin bin Allah haƙiƙanin ƙoƙari. "Huwa astafakum", shine wanda ya zaɓe ku. "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj", Allah bai sanya muku kunci a cikin addini ba. "Millata abikum Ibrahim", hanya ce ta babanku Annabi Ibrahim. "Huwa sammakumul muslimi", shine ya sa muku wannan sunan, Allah kenan. "Min qablu", a wancan lokacin ya sa wa mutanen Annabi Ibrahim da Annabi Ibrahim da kafinsa ya sa musu musulmi. "Wa fi hadha", a yanzu ma sunanmu musulmi. Shi yasa Allah yake faɗa cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 3, Allah yake cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum", a yau nake wato kammala muku addininku. "Wa atmamtu alaikum ni'imati", kuma nake cika muku ni'imata. "Wa raditu lakum al-islam dina", kuma nake wato zabar muku, nake yarje muku da addinin Musulunci ya zama shine addinin ku. To kun ga kenan muna da stamfi a cikin Alkur'ani mai girma, addinin Musulunci shine addinin Allah. A cikin Bible, addinin Musulunci shine addinin Allah, domin Annabi Isa bai koyar da wani abu ba sai Musulunci. A cikin littafin Matta, sura ta 7, aya ta 21 zuwa 23, Annabi Isa alaihi salam yake cewa ba fa waɗanda suke ce mun Ubangiji ne za su shiga mulkin sama ba. Ina ne mulkin sama? Shine aljanna kenan. Waɗanda suke cewa Annabi Isa Allah, su ba za su shiga aljanna ba. Abinda Annabi Isa ya faɗa kenan cikin Bible, cikin littafin Matta, sura ta 7, aya ta 21. Ya ce ba waɗanda suke ce mun Ubangiji ba ne za su shiga mulkin sama, sai ce sai waɗanda suke bin umarnin Ubangiji wanda yake sama. Kenan wanda yake bin umarnin Ubangiji ai shine musulmi. Bin ikon Allah, sallama wa Allah shine Musulunci. To Annabi Isa ya nuna haka, ya ce ma a wannan ranar, a cikin aya ta 22, a wannan ranar, ranar kiyama, ko a dawowarsa da zai yi ta biyu, Annabi Isa zai dawo, zai dinga ce musu: "Me isa kuke waɗannan abubuwa na sabo?" Domin za su ce: "Mu muna cire aljanu da sunanka." Za ku gani a gidan talabijin, za ku gani a ko'ina ana cewa ai wannan prophet ne, ai manzo ne, kuma fasto ne kawai yake zuwa ya tsafi ko a haɗa baki da wasu a ce ya warkar da su. Abinda suke kenan. Ya ce on that day za su zo wajensa a ranan nan, suna cewa: "Didn't we prophesy in your name? Ba mu yi wannan annabcin da sunanka ba? Didn't we cast devils in your name? Ba mu cire aljanu da sunanka ba?" Sai ce: "Get away from me, I don't know you." Ya ce: "Ku bar guri na, ban san ku ba, you people of iniquity, ku mutane masu sabo." Haka Annabi Isa zai ce musu da yaren Bible cikin littafin Matta, sura ta 7, aya 21 zuwa 23. Kun ga Annabi Isa cikin Bible ya tabbatar shi musulmi ne. Haka cikin littafin Yohana, sura ta 5, aya ta 30, yake cewa: "Ba na iya yin komai da kaina, abin da na ji da shi nake hukunci, kuma hukunci na gaskiya ne, domin ba koyarwa kowa nake bi ba sai koyarwar Ubangiji da ya aiko ni." Kun ga kenan Annabi Isa ya ƙara tabbatarwa shi musulmi ne, ba wani abu yayi ba sai Musulunci. Saboda lokaci, zan je kai tsaye ga wani abu da Kiristoci har yanzu suna kansa, wanda kuma Bible ɗinsu ya ƙaryata, shine haɗa Annabi Ibrahim Da saɓo na samun ɗa ba ta hanyar aure ba. A kwanan nan ma na ji an ce wani Kirista ya yi wannan a social media, har Adam Ashaka ya yi masa raddi, yake cewa Annabi Ismail an same shi ne ba ta hanyar aure ba. Wannan ya karyata Bible ɗinsa. Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim ne da yaren Bible, sabida a cikin littafin Genesis, shine littafin Farawa a Bible na Hausa, sura ta 16 aya ta 3, aka ce Annabi Ibrahim ya auri mahaifiyar Annabi Ismail, ita ce Hajara, ta zama matarsa. Ta zama matarsa saboda me? Saboda matarsa, uwar gidansa Saratu, ba ta samu ɗa ba. Akwai wacce take mata aiki, ita ce Hajara. Sai ta ce wa Annabi Ibrahim, "To ka auri wannan mai aikin tawa domin mu samu yaro." To kuwa ya aure ta, aka sami yaro. A cikin Bible ɗin ma aka faɗi shekarun Annabi Ibrahim lokacin da ya samu Annabi Ismail, lokacin da aka haifa masa. A cikin littafin Genesis, shine Farawa, sura ta 16 aya ta 15 zuwa ta 16, aka ce Annabi Ibrahim an haifa masa Annabi Ismail lokacin yana da shekara 86. Saboda a nan kuma za ku ga cewar su Kiristoci suna cewa ɗan da aka ce a yanka a cikin mafarki, suna cewa Annabi Ishaq ne, ba Annabi Ismail ba ne. Haka suke cewa, shine promise child aka suke cewa. To kun ga Bible ya karyata su. A nan ya faɗi shekarun Annabi Ibrahim 86. A lokacin da aka haifa Annabi Ishaq ma ga shi an faɗa. To amma ma lokacin da za ku gane cewar akwai a cikin abin, ya za a ce an fara haifan Annabi Ismail tunda mahaifiyar Annabi Ishaq bata samu haihuwa ba? Shi yasa aka auri mahaifiyar Annabi Ismail kuma aka haife shi. Ga shekaru an faɗa a cikin littafin Genesis, shine Farawa, sura ta 21 aya ta 5, aka ce an haifa wa Annabi Ibrahim Annabi Ishaq a lokacin yana da shekara 100 daidai. Kun ga tsakani akwai shekara 14. Kin ga kenan, ko kun ga Annabi Ismail ya girmi Annabi Ishaq da shekara 14. Kaga wannan abu ne da yake a fili. Kowane Bible ku duba, za ku ga wannan. A cikin Tsohon Alkawari za ku ga wannan bayanan. Haka kuma maganar annabta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin tsatson Annabi Ismail. Annabawan da suka zo a Banu Isra'ila suna cikin tsatson Annabi Ishaq. To Allah ya yi alkawari a cikin Bible. In muka karanta cikin littafin Genesis, shine Farawa, sura ta 17 daga aya ta 21 zuwa ta 23, aka ce Allah yake faɗa game da Annabi Ismail, naji, wato ya amsa addu'a kenan. Allah ya ce zai albarkanci Annabi Ismail. Sannan ya ce zan fara da Annabi Ishaq, zan fara da Annabi Ishaq. Duk da shi ne ƙarami, a hikimar Allah sai ya fara nuna albarkar ta wajen Annabi Ishaq. Addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi, Allah ya ce ya ji ya karɓa, har aka samu wannan, tana cikin Suratul Baqara, ba ta cikin Bible. A cikin Bible ba inda aka ce ga inda Annabi wato Ibrahim ya yi addu'a ya ce Allah ya albarkanci 'ya'yansa ko ya fitar da wasu annabawa a ciki. Amma mun duba cikin Suratul Baqara, sura ta 2 aya ta 129, inda Allah yake cewa Annabi Ibrahim yana addu'a yana cewa: "Rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim." Inda Annabi Ibrahim yake cewa, Allah ka fitar da wani annabi a cikinsu da zai dinga karanta musu ayoyinka, yana karantar da su littafinka da hikima, shine sunna, kuma zai tsarkake su, wato zai kawo musu abubuwan da za su zama daɗaɗa masu tsafta. Kaga wannan ita ce addu'ar. To kenan sai mu ga a ina ne albarka ta tabbata. Sai mu ga a cikin 'ya'yan Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, shi Allah ya zaɓa, shine Isra'ila. Shi ya haifu ‘ya'ya 12, ‘yan uwan Annabi Yusuf. A cikinsu akwai su Daniel, ba Daniel, akwai a ce akwai Binyamin, akwai Naftali, akwai Yahuza, akwai Lawi. Ga su nan su 12n nan su ne albarkar. A cikinsu aka dinga samun su Annabi Musa, har ƙarshe shine Annabi Isa. A lokacin Annabi Isa, duk da cewar kowane annabi ya zo da bishara.
Zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Allah ya faɗa mana cikin Suratul A'raf, sura ta 7, aya ta 157, inda Allah subhanahu wataala ke cewa: allazina yattabi'una rasula, waɗanda suke bin wani manzo, annabiyal ummiya, manzon da baya rubutu baya karatu, allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, wanda suka samu a rubuce a wajensu cikin Attaura da Injila, shine cikin Bible suka samu annabtar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai ayoyi da yawa da suka zo suka yi bayani akan annabtar Annabi cikin Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari. A gurguje, ba tare da na karanto ayoyin ba ko ayoyin in faɗi lambar su, a cikin littafin Maimaitawar Shari'a, shine Deuteronomy, sura ta 18 aya ta 18, cikin littafin Maimaitawar Shari'a sura ta 18 aya ta 19, cikin littafin Ishaya sura ta 29 aya ta 12, cikin littafin Ishaya sura ta 42 daga aya ta 1 zuwa ta 12, cikin littafin Waƙar Waƙoƙi sura ta 5 aya ta 16. Akwai ayoyi da yawa a cikin sabon Tsohon Alkawari da suka zo da bisharar zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka bi wannan ayoyin, za a ga da yawa zuwa na Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Bible. Idan muka dawo Sabon Alkawari, mu je kai tsaye abin da zai nuna cewar wannan alkawari da ansa da Allah ya yi ta addu'ar Annabi Ibrahim ta tashin annabi cikin 'ya'yansa wanda zai zo wa duniya da hasken Ƙur'ani da sunna, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai mu je cikin littafin Matta, sura ta 21 aya ta 42 zuwa ta 3 43, inda yake cewa: ba kwa karantawa cikin littafai, dutsen da magina suka ƙi shi zai zama dutsen kan kusurwa? Shi Allah yake sawa kan kusurwa wannan dutsen wanda magina suka ƙi. Ya ce ai za a ɗauke albarka daga cikinku, za a ba wasu mutane da za su zo da kyawawan aikinta. Yana nufin za a ɗauke annabta daga gurin wato Yahudawa, ‘ya'yan, ko in ce Banu Isra'ila, ‘ya'yan Annabi Ishaq, za a ba da ita kuma ga ‘ya'yan Annabi Ismail, domin Allah ya albarkace su gaba ɗaya. Shi yasa ya tashi annabawa a cikin wato zuriyar su duk su biyan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, kuma da shi ne aka tike annabta har ƙarshen duniya. Koyarwarsa ita ce za a yi ta bi. Ba tare da na ƙara tsawaitawa ba, zan kawo ayoyi biyu zuwa uku wanda suke tabbatar da cewar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, kuma Annabi Isa ya zo da bayani a kansa. Kenan sai mu je cikin littafin Yohana sura ta 16 aya ta 12 zuwa ta 14, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka gane cewar Annabi Isa na barin wasiyar wanda zai zo, inda Annabi Isa yake cewa: har yanzu ina da abubuwan da zan faɗa muku, amma ba za ku gane su ba a yanzu. A lokacin da wannan Ruhi na gaskiya zai zo, zai bishe ku bisa dukkan gaskiya, zai tsarkake ni, zai zo da wani abu irin nawa, kuma zai zo muku da dukkan gaskiya. Ku ɗauki dukkan gaskiyan nan, me take nufi? Dukkan gaskiyan nan tana nufin addinin Musulunci. Kuma wane ne Ruhi na gaskiya? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkan gaskiyan nan mu auna mu ce ai mun san musulmi duniya gaba ɗaya Alƙur'ani ɗaya muke da shi, kuma alƙibla ɗaya muke kallo, kuma Juma'a kaɗai muke zuwa sallar Juma'a, sannan salloli biyar muke yi a rana. Dukkan musulmi haka yake tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya tashi duniya. To amma Kiristoci fa, idan mun ce dukkan gaskiyan nan Kiristanci ne kamar yadda suke faɗa, sai mu gani coci ɗaya ce da su? Wasu ma ba su da coci a cikinsu, kamar 'yan Jehovah Witnesses ba su da coci. Ya littafansu suke? Bible ɗinsu ɗaya ne? Bible yana da yawa a cikin Kiristanci, ba guda biyu da za ka samu iri ɗaya. Sannan wasu ma sun fi wasu yawan littafai. Yanzu ka ɗauki littafin 'yan Roman Katolika, suna da littafai guda 73. Na 'yan Protestant suna da littafai guda 66. To ya za ka haɗa wannan? Wayancan bakwan da aka cire su kuma ba kalmar Allah ba ce kenan? Sannan a ciki za ka yi ta samu cin karo.
A ce Allah mutum ne, a ce Allah ba mutum bane, a ce Allah ba shi da kama, a ce Allah ya mutum cikin kamarsa. Haka za ka yi ta samun cin karo da rudani a cikin Bible. Kaga wannan ba dukan gaskiya ba ce, ba dukan gaskiya ba ce. A cikin littafin Zafaniya, a cikin Tsohon Alkawari, an yi magana akan Musulunci din, inda aka ce a ƙarshen duniya Allah zai sa dukkan wani yare a ajiye shi, a dinga bautawa Allah da yare guda ɗaya. A wani addini ake wannan? Ana yi a Kiristanci, a bautawa Allah da yare guda ɗaya duk duniya? Akwai coci ta Hausa, akwai ta Turanci, akwai ta Yarabanci, akwai ta Cananci. Da yawa wasu ba sa jin ma me ake cewa, in dai ba kabilar bane suka je wajen. Saboda haka wannan addinin Musulunci ake nufi. Allah zai haɗe yare guda ɗaya, shine yaren Larabci. In kana sallah, kowane irin yare kake ji, dole ka yi karatunka na sallah da Larabci. Dole ka karanta Fatiha da Larabci, ka karanta sura da Larabci, kai kabbara ma dole ka yi ta da Larabci. Da ƙarshe zan kawo gurare aƙalla guda biyar wanda aka yi sallah a cikin Bible da tsarki. A cikin littafin Fitowa, shine littafin Exodus, sura ta 40, aya ta 30 zuwa 31, an ce Annabi Musa, Annabi Haruna da 'ya'yayensu sun wanke fuskokinsu da hannayensu sanda za su shiga wajen da za su yi wa Allah sujjada. Haka a cikin littafin Genesis, shine Farawa, sura ta 17, aya ta 3, aka ce Annabi Ibrahim ya yi sujjada wa Allah, ya yi sallah kamar yadda musulmi suke yi. Annabi Musa da Annabi Haruna da 'ya'yayensu sun yi sujjada wa Allah kamar yadda musulmi suke yi a cikin littafin Ƙidaya, sura ta 20, aya ta 6. A cikin littafin Joshua, sura ta 5, aya ta 14, Joshua ya yi sujjada kamar yadda kowa yake yin sallah. A cikin littafin Matta, sura ta 26, aya ta 39, Annabi Isa da kansa ya yi wa Allah sujjada, ya bauta wa Allah kamar yadda kowa yake yi. A ƙarshe, cikin littafin Nehemiya, sura ta 8, aya ta 4 zuwa ta 6, aka ce Annabi Uzairu ya tsaya, wasu sun yi sahu a bayansa kamar yadda za a yi in an jima za a yi sallar Isha. Mutane sun yi sahu a bayansa, sannan ya girmama Allah, shine ya ce Allahu Akbar. A cikin Bible, littafin Nehemiya, sura ta 8, aya ta 4 zuwa ta 6, ya kabbara, ya ce Allahu Akbar, ya girmama Allah, sannan ya yi karatun Fatiha, ya tsarkake Ubangiji Maɗaukakin Sarki, sannan ya yi ruku'u, sannan ya yi sujjada da goshinsa a ƙasa. Kaga wannan sallah yake yi. Da yawa koyarwar Musulunci tana cikin Bible, shi yasa da yawa a duniya yanzu ake musulunta. Mutanen da suke da tunani, suke zama su nutsu su gano Musulunci a cikin Bible ko a wani waje, suna ta musulunta, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Ƙur'ani. Da wannan ayoyin zan karkare. A cikin Suratul Tauba, sura ta 9, aya ta 33, Allah yake cewa: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala din kulli walau karihal mushrikun. Allah ya ce Allah shine wanda ya aiko annabinsa da shari'a, sannan kuma da addini na gaskiya, domin wannan addinin ya mamaye, ya fi ƙarfin kowane addini, ko da ma kafirai ba sa so. Saboda ba sa so ne suke cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya. A ina ake kashe Kiristoci a Najeriya? A ina ake kashe Kiristoci a duniya? Ai a Najeriya wanda suka fi samun wato azaba da raɗaɗi na kisa, ai su ne musulmi. Yanzu a ƙauyukan Katsina da ƙauyukan Sokoto da ƙauyukan Zamfara, wani irin abu ne ba a yi? Mutane sun yi hijira, sun bar garuruwansu saboda wannan ta'addanci da ake musu. Ina Kiristoci suke zaune a wannan bangaren? Amma ana ta yada propaganda, ana zuwa saboda ba a son Musulunci, ba a son a musulunta. To Allah ya ce walau karihal mushrikun. Allah ya ƙara faɗa cikin Suratul Fatahi, sura ta 48, aya ta 28, Allah ya ce huwallazi arsala rasulahu bil huda. Allah shine ya aiko da manzansa da shari'a, wa dinil haq, da addini na gaskiya, liyuzhirahu ala dini kulli, domin wannan addini ya mamaye kowane addini, ya fi ƙarfin kowane addini, ya tura kowane addini. Wa kafa billahi shahida. Allah kuma ya isa shaida. Mu ma mun shaida haka. Ko ina gashi musulunta ake yi, a America ne, a Ingila ne, a China ne, a Japan, a Korea, ko ina musulunta ake ta yi. Ana cikin wannan maganar ma sai ga mutane suna ta zuwa masallatai ana musulunta, har a Jos din akan TikTok sai ka bada kalma, ana ta musulunta, alhamdulillah. A ƙarshe, irin wannan ayar cikin Suratul Safi, sura ta 60, aya ta Sura ta 61 aya ta 9, Allah ya ce: huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kulli walau karihal mushrikun.
Ko fassara ba za ka.
To, an gama.